Na rantse da Allah, duk wanda ya neman ya rasa a cikin satin nan su ne. Ba ni da matsala da kowa a Najeriya sai su. Ba da kun ji an neman ya rasa, su ne, kuma na gaya muku su ne kawai. Ba wani ɗa da wata mata ta haifa wallahi da ba za mu gaya mai gaskiya ba, ba shi. Wallahi ko da kai ko ba kai, za mu ci, za mu sha, kuma za mu rayu. Waɗanda suka gabace ku haka muka gaya musu. Ga su kuma sun tafi. Kujerar aski ne, dole ku sauko su su hau. Dole, dole, dole. Wallahi tun
To wallahi tallahi talakawa, ga shawara zan bamu. Idan ma za mu tashi mu kare kanmu, mu tashi mu kare kanmu. Idan za mu tashi mu taimaki kanmu, mu tashi mu taimaki kanmu. Idan za mu daina sa rai da taimakon gwamnati ta ɓangaren tsaro, wallahi tallahi mu daina sa rai. Domin me? Kuna ganin halin da al'ummar jihar Zamfara suke ciki. A koda yaushe banda kuka da nadama da takaici babu abin da suke. Kuma sannan a haka a ce wai mulkin demokradiyya, a haka a ce wai akwai tsaro, a haka a ce wai akwai gwamnati, a haka a ce wai a hakan ana son talakawa. So idan za mu miƙe, mu miƙe. A yanzu dai me ga abubuwan da suka faru bayan ɓatan Sultan, bayan lokacin da DSS suka zo suka ɗauke Sultan, Sheikh Alkali Zaria ya fito ya yi maganganu masu zafi wanda ya ba da ma'anoni, ya ce idan har aka rasa shi to fa su ne suka ɗauke shi. Ma'ana idan har aka neme shi aka rasa, to ba kowa ne suka ɗauke shi ba illa wato 'yan siyasa su ne suka turo a ɗauke shi. Da haka dai an ce dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Bari in sa muku kaɗan daga cikin kalaman da ya faɗa domin ku ji daga gare shi.
Na rantse da Allah, duk wanda ya neman ya rasa a cikin satin nan su ne. Ba ni da matsala da kowa a Najeriya sai su. Ba da kun ji an neman ya rasa, su ne, kuma na gaya muku su ne kawai. Ba wani ɗa da wata mata ta haifa wallahi da ba za mu gaya mai gaskiya ba, ba shi. Wallahi ko da kai ko ba kai, za mu ci, za mu sha, kuma za mu rayu. Waɗanda suka gabace ku haka muka gaya musu. Ga su kuma sun tafi. Kujerar aski ne, dole ku sauko su su hau. Dole, dole, dole. Wallahi tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai dawwama ba, ba dan wata mata bai isa ya dawwama ba shi. An ce shugaban kasa ya rasu, an faɗi, kuma billahi lazi zai rasu. Na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu kai, wallahi sai ka mutu ma kawai, sai ka mutu. An faɗa din. Yau da ɗan ta'adda zai fito a social media yana kafa gwamnatin ƙasa doka, in ba an mai da mu masu ba, a ce ba san inda yake ba. Amma wani yaro ko kawai fitowa ya ce wai shugaban ƙasa ya rasu, yanzu yana hannu.
Ko ba ma shi ya ce ba.
Kuma ba shi ya bari ba, shi ma labari ya ji ya karas.
Sultan.
Sultan. To an ce ya rasu, sai mai ya rasu.
In bai rasu ba ma zai rasu.
An faɗa, an ce shugaban ƙasa ya rasu, an faɗi, kuma billahi lazi zai rasu. Na rantse da wallahi tallahi sai ka mutu kai, wallahi sai ka mutu ma kawai, sai ka mutu. An faɗa din.
Ya isa. Duniyar tashi ce.
An faɗa ka mutu. Ɗan rainin wayo kawai. Uban da ya fasa kama na Allah ya tsine masa albarka. Ga yan ta'adda na ta kashe bayan Allah, kun gagara kamo su.
Yan cikin gida.
Kuma yan cikin gida. Ɗan rainin wayo. Kai da kallon sa ba ka san barka, wallahi tallahi sai ka mutu. Na faɗi, an faɗa.
Allah ma ya faɗa.
Masu kamun ma sai sun mutu. Domin Allah ya faɗi cewa sai ka mutu. Da ayar da ka ga dama kawo mu.
إنك ميت وإنهم ميتون.
Ga uban da zai goge wannan ayar, Allah ne ke magana da farin jakada, sayyidul wara sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce innaka mayyitun.
Kai matacce ne.
Kai mai mutuwa ne, matacce ne, wa innahum mayyituna, kuma dukkan ku sai kun mutu. Tinubu zai ciki?
Ina ciki.
Ka mutu, an faɗa ka mutu, ya mutu. Iskanci kawai. Billahi lazi sai ka mutu.
Dole kuwa. Ajilan aw ajilan ba.
Sannan gwamnati, kar muke kallon ku. Wani kai ya ce faɗa da mijinta, kar muke kallon ku. Ba kun ce da alƙawarin da ya ɗauka ya cika ba?
Mu. Allah ya kai mu. Na nan alƙawarin da ya cika, ya cika.
Cika musu aljihu.
Tunda an cika muku aljihunku, a ya cika muku aljihu, lallai ya cika.
Cif cif.
Kai, wani baƙin cikin maka rasa ya zaka yi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wani abu in ka gani yanta ka san kun haɗu da wani ka shaƙe shi da aka bi lahiran gaba ki ɗaya.
Abin ya yi yawa.
Yaya ga masu kashe jama'a ba iya kamo su ba, wai kawai daga an ce wani ya mutu, ka mutu, ka mutu, an faɗa ka mutu, sai what? Allah ya isa.
So wayannan su ne kaɗan daga cikin kalaman da Sheikh Alƙali Zaria ya bayyana a lokacin da yake huɗubar masallacin Juma'a, ma'ana a lokacin da yake gudanar da huɗuba a lokacin sallar Juma'a kenan. Tabbas Alƙali Zaria ya faɗi gaskiya, domin me? Ya tabbatar da cewa 'yan siyasa mu na yanzu su turo a ɗauki mutum ba komai ba ne. Ga 'yan ta'adda nan, duk ta'addacin da suke yi ba a je an kama su ba. Ga masu garkuwa da mutane ba a je an kama su ba. 'Yan bindiga daɗi, 'yan Boko Haram, ga su nan suna warshe galewar, suna abin da suke so a cikin gari, an kasa zuwa ɗauke su. Amma a yau da a ce mutumin arziki zai fito fili zai faɗi gaskiya ko zai faɗi wata magana ta ɓatanci akan 'yan siyasa, wallahi awa 24 yayi yawa sun turo an ɗauke shi. Mun rasa masu gaskiya, mun rasa me suka yi. Kuma malamanmu na addini su fito fili su faɗi gaskiya, sun kasa faɗa gaskiya. Dukkanin malaman arewacin Najeriya, kuma ce malaman Najeriya karankatakaf wanda ake ji da su, iya malami ɗaya ne yanzu na arziki. Malami na arziki shine wato Sheikh Alƙali Zaria, kuma shine yake fitowa fili yake faɗa gaskiya akan 'yan siyasa, shine yake fitowa fili yake faɗa dukkanin abin da ya dace. Kuma babu wani ɗan siyasa da ya sai ce wai mishi ƙarya ko ya yi mishi wani ƙage ko yi wani abu makamancin haka. Shi yana faɗa gaskiya ne. So ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, ku yi subscribe kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan 'yan siyasar Najeriya baki ɗaya, maza da mata.